Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin girki adon mace na gidan talabijin na Africa TV 3. Kamar kullum, ni ne mai gabatar da shirin, Ahmad Abubakar Musa, wanda aka fi sani da Kai Ba Hula. Yau ina tafe da wata tsaraba ta mutanen ƙasashen Turai, wato Faransa, Germany da Italy da ma Ingila baki ɗaya. Kamar yadda uwar gida ta sani, abinci ya kasu kaso uku. Akwai abin da muke cewa starter, akwai abin da muke cewa main dish, akwai kuma abin da muke cewa dessert ko kuma sweet. To, girkin namu na yau ya danganci starter ne, wato mabuɗin baki da Hausa. Ita starter abu ne wanda idan za ka fara cin abinci za ka fara kaiwa bakinka domin ya tayo maka da kwaɗayin cin wannan abincin. Shi kuma main dish shine ginshiƙin abincin gabaki ɗaya, kamar tuwo, shinkafa, kamar taliya ko doya ko dankali. Sannan dessert shi kuma abu ne wanda idan ka gama cin abinci gabaki ɗaya za ka sa a bakinka domin ya shashe maka, ya sake refreshing palate da yake kai maka ɗanɗano baki, ma'ana makulli. To, yau abincin namu ana kiransa da suna tempura. Za ka iya spell ɗin tempura Tempura, wato tempura. Ku biyo ni sannu a hankali domin jin yadda za ta kaya a cikin wannan shiri na girki adon mace. Daga cikin abubuwan da uwar gida take buƙata don yin wannan girki na tempura, da akwai mushroom, wanda da Hausa aka fi sani da rumfar kwaɗo. Mushroom sinadari ne, abinci ne, dangin abinci ne wanda yake ɗauke da mafi yawa na protein, abinci mai gina jikin ɗan adam. Masu cin, waɗanda ba sa cin nama ɓangaren ƙasashen Indiya da Asia sukan yi amfani da mushroom domin maye gurbin naman da ba sa ci, saboda yana ɗauke da mafi yawa na sinadarin protein a cikin shi. Sannan uwar gida za ta nemi fulawa. Fulawa ya danganta, za ki nemo ko plain fulawa ko kuma wheat flour, za ki yi amfani da ita, duk wadda ta samu za ki yi amfani da ita. Za ki nemo ta kamar gram 200. Sannan uwar gida za ta nemo aubergine, wanda Hausawa suke cewa yalon Turawa, ƙwara ɗaya. Uwar gida za ta nemo koren tattasai kamar ƙwara biyu. Sannan uwar gida za ta nemo dankalinmu na Hausa, inda hali ta nemo jajajir irin namu wanda muke amfani da shi, saboda ya fi daɗi kuma yana da laushi. Sannan uwar gida za ta nemo albasa mai matsakaiciyar girma ƙwara ɗaya. Sannan uwar gida tana buƙatar courgette, wanda a Hausa ni ban san me ake ce mishi ba, amma dai courgette sunansa da Turanci, mai matsakaicin girma. Ba cucumber ba ne ba, yana dai kama da cucumber amma ba cucumber ba ne ba. Sannan uwar gida tana buƙatar ƙwai ɗanye ƙwaya ɗaya, amma ba ƙwan gaba ɗaya za ta yi amfani da shi ba, za ta yi amfani da ƙwanduwa da take cikinsa ne. Sannan uwar gida tana buƙatar ruwa kamar mizanin mil 100 zuwa 150. Wannan ita ake kira da chef knife, wato wuƙar uban girki ko wuƙar uban kicin da Hausa. Wuƙa ce wadda tana amfani da ita wajen yin abubuwa da dama a harkar girke-girke, kama daga namu na Hausa ko kuma namu na gida. Yana da kyau uwar gida ta wasa wuƙarta yadda ya kamata domin samun kyakkyawan sakamako wajen yanke-yanke.